Ku yi haƙuri tsa'in danna muku na biyu. Wanda shi jahili ma ni na biyu abin ya bani mamaki wallahi. Wai da 'yan hizba yake. Da 'yan hizba yake, tsaya mu ji. Ku yi haƙuri da Allah in sa shi, shi da 'yan hizba yake. Wallahi Allah tantiran jahilai ne. Wallahi akwai ɓacin rai, ku yi haƙuri za mu ji.
Abin da Allah ya ce a yi shi za a yi, ba sani ba sabo. Ina ba ta fahimta. Saboda haka ina jin Malam Aminu Daurawa, kwamandan Hizba kenan ko, yana magana cewar ana masa magana cewar kuna kamo 'ya'yan talakawa amma ba ku kamo 'ya'yan masu kuɗi. Sai ya ce ai ku talakawa son ku muke yi, ba ma so ku ci wahala a nan duniya kuma ku je lahira ba ku ci wahala. Ai su maɗau 'ya'yan manya ko dai ko banza dai a nan duniya sun ji daɗi, in suka je lahira ko azaba suka sha a nan duniya sun ji daɗi. Wani zance mai kama da wannan, ko ba haka ya faɗa har ban da harbin ba, amma dai saƙon da yake so ya isar cewa ku da muka takura muku ƴaƴan talaka muke kamo ku ba ma iya kamo, wannan dalilin da ya sa. To gaskiya in dai a haka Hizba za ta tafi, to a zare ta daga tsarin shari'a. A ce ita Hizba wata hukuma ce ta gwamnati da aka kafa ta, tana bin tsarin da gwamnati ta tsara ko tsarin da Malam Aminu Daura ya tsara, amma ba tsarin Allah ba, ba tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Saboda in dai tsarin shari'a za a yi, wannan abin da ya faɗa bala'i zai ƙara jefa mutanen Kano. Ina gani a nan gaba kaɗan zamu matan nan da ta yi sata kuma 'yan manya ce, za ku iya tuna ko a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi sata, 'yan manya ce. Yawwa, ita aka yi yin duniya yadda za a yi a tare kada a yanke mata hannu, saboda wani babban family ne a Madina, abun kunya ne a ce a wannan familin an samu wanda ta yi wannan abun kuma an yanke mata hannu. Aka rasa yaya za a yi, sai aka sami Usama bin Zaid, saboda me yana da alfarma a gurin Annabi.
Ina ganin ya kamata ina ganin ku tsaya mu ɗan ji gabar da yake cewa in dai haka wai wato za a yi, to wani bala'i za a janyo. Tsaya mu ji daidai wannan gabar.
Kuma an yanke mata hannu. Hizba wata hukuma ce ta gwamnati da aka kafa ta, tana bin tsarin ke so ya isar cewa ku da muka takura muku ƴaƴan talaka muke kamo ku ba ma iya kamo, wannan dalilin ne yasa. To gaskiya in dai a haka Hizba za ta tafi, to a zare ta daga tsarin shari'a. A ce ita Hizba wata hukuma ce ta gwamnati da aka kafa ta, tana bin tsarin da gwamnati ta tsara ko tsarin da Malam Aminu Daura ya tsara, amma ba tsarin Allah ba, ba tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Saboda in dai tsarin shari'a za a yi, wannan abin da ya faɗa bala'i zai ƙara jefa mutanen Kano.
Yawwa, to tsaya mu ji abin da ya faɗi wanda bala'i zai ƙara jefa mutanen Kano. Ina jin wannan ne.
Wanda yake ganin ya fi ƙarfin yan hizba zai haɗu da Allah. Wanda kuma ɗan hizba nan ku ɗan talaka da muke ɗan harhana ku rage muku nauyi muke a lahira. Manyan da suka fi ƙarfin mu kuma ta ba su gani tara laifi suke yi. Ai a hana ka laifi ma taimakon ka akai. Wanda yake ga ya fi ƙarfin hizba shi yana takama ba wanda ya sai taɓa shi, ai tara laifi yake wanda zai je haɗu da Allah bai san abin da zai faru. Amma kai talaka an koro ka gida, sai ka je kai ta tasbihi. Kai dama za mu iya dangarka, za mu iya kama ka, sai bi ka da gudu mu kamo ka mu sa a mota. Ce mala yanzu duk masu laifin nan sai ni kaɗai za a kamo, ce to aka kai za mu iya kamawa. Kai ma an kai ƙarfin da za ka kawo ba sallama ka zani. A yanzu.
Baka fi ƙarfin mu ba, ko mun rage maka sako, mun rage maka alhaki, mun taimake ka. Wanda kaga ya fi ƙarfin mun na ai bai fi ƙarfin Allah ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani saban in kana yi Allah sai ya fita sha'aninka. Wa umli lahu inna kaydi matin. Inna Allah la yumli liz-zalim hatta idza akhazahu lan yuflit. Wani yana ta laifi yaga yana samun kuɗi, yana laifi yana lafiya, yana laifi ya fi ƙarfin doka, yana laifi ba wanda ya sai taɓa shi, sai gane ina ma an hana. Wanda yake ganin ya fi ƙarfin yan hizba zai haɗu da Allah. Wanda kuma yan hizba nan ku ɗan talaka da muke ɗan harhana ku rage muku nauyi muke a lahira. Manyan da suka fi ƙarfin mu kuma ta ba su gani tara laifi suke yi. Ai kawo mutum to aka kai za mu iya kamawa. Kai ma an kai ƙarfin da ba za ka kawo ba sallama ka zai. A yanzu baka fi ƙarfin mu ba, ko mun rage maka sa, mun rage maka.
To wannan abun Malam Aminu Daurawa ya faɗi. Jahili ya ce wannan abun ma bala'i zai janyo wa mutanen Kano. Wallahi lokacin da nake sauraron wannan jahilin, wallahi kawai sai na ringa hararo wa'insu ƙawa'id na shari'a. Wallahi nace kai, nace wayannan mutanen fatantiran jahilai ne, wallahi jahilai ne. Wannan bayanin da Malam Aminu Daurawa yake cewa wa'inda za su iya kamawa za su kama, wa'inda suke ganin sun fi ƙarfinsu ko kaza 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 ba za su iya kama su ba, za su haɗu da Allah. Yana magana ne akwai waɗansu, kuma akwai bayanin da ya ce mu abin da kawai muke ba duka ba zagi za mu miƙa ne nan gaba. Ya ce za mu miƙa nan gaba, ƙila alƙalin in ya saki mai shi ko in ya yi kaza, bayani ya yi dogo tsayin ɗan ƙarasawa mu ji.
Wanda ka kama shi kafin dare an maka waya ta fi 50. In ka kai shi kotu alƙalin an masa waya ta fi 50. Sai a sa na gaba da shi ya kira shi, kai wannan shari'a muna da ra'ayi a ciki. Ba to in ka kama kashewa za kai? Ai wani za ka miƙa, in ka miƙa kai ka gama aikinka, don ka miƙa aka sake shi. Shi ne. In ka kama mutum ai ba ma da kai ba ka da iko ka daki mutum ko ka mare shi.
Kai.
Sai dai ka kama shi.
Allah ya sa mu dace. Amma mu koma bayanin da wancan jahilin yayi. Wato Malam Aminu Daurawa yayi bayani ya ce za su kama waɗanda suka iya ne. Za su kama waɗanda suka iya ne. Waɗanda kuma suka fi ƙarfinsu sa haɗu su da Allah. Shine wannan jahilin yake cewa wai hakan bala'i zai janyo wa Kano. Saboda me? Saboda shi jahilin ya karanta hadisin wacce za a yi mata haddi, aka gaya Usama cewa kai ne ɗan masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda Zaidu bin Harisa wanda kun sani kafin a hana tabanni Zaidu bin Muhammad ake ce masa. To Usamatu bin Zaid wanda manzan Allah yana son sa yana son babansa, saboda ita tana da matsayi, aka tura shi ya je ya roƙi manzan Allah. A wata ruwayar aka ce yana tawowa manzan Allah ya canja, ya ce a tashfa'u fi haddin min hududillah, ya canja masa fuska ya ɓata rai, ya ce kaɗai abin da ya halakar da waɗanda suke kafinku, idan ɗan manya ya yi sai a ƙyale shi, idan ɗan ba komon kowa bai sai a tsayen masa da haddi. Sai ka ɗauko wannan hadisin sai kake cewa ai a bayanin Malam Aminu Daurawa da yayi wai bala'i za a janyo wa Kano. Ta nan ne na tabbata kai kam jahili ne, wallahi jahili ne kai. Wallahi yana wannan abin kawai sai na ringa tuno da ƙa'idodi na shari'a. Wallahi daga cikin ƙa'idodin da na ringa tunowa shine ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu, ko la yutraku qaliluhu, ko kuma la yutraku ba'duhu. Ma la yudraku kulluhu la yutraku qaliluhu, ma la yudraku kulluhu la yutraku ba'duhu. Duk abin da ba za a same shi gaba ɗaya ba, ba za a same shi gaba ɗaya ba, to ba a barin kaɗan ɗinsa.
A ce tunda ba za a samu gaba ɗaya ba, tunda yanzu ba kowa za a iya yi ba, to kenan kwata-kwata kada a ma yi haddin. Hatta waɗanda za a iya yi wa ka a iya. Ai jahili, ƙa'ida ce ta shari'a, ad-dararu yuzalu. Kuma ad-dararu yuzalu bi qadari al-imkani. Na ce wannan jahilai ne ku, wallahi jahilai ne ku. Ai ba a barin darar, dole a kau da shi, ƙa'ida ce kulliya, ƙa'ida ce amma, ad-dararu yuzalu. Dole ne cutarwa a kau da shi ko ta halin yaya. Kai idan a cikin 100 a shari'a ba za a iya kawarwa ba sai ɗaya, to ɗayan nan wajibi ne a kau da shi, ba a cewa a bar shi. Tunda ba za a iya yin 100% ba a bar shi. Amma jahili ya ce wai bala'i hakan zai janyo. Bayan wannan ka'idar cewa ma la yutraku, wannan ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu, ko la yutraku qaliluhu, ko la yutraku ba'dahu bi ibaratin ukhra. Akwai wata ma suka ce almaisuru la yasqutu bil ma'sur. An gane? Almaisuru la yasqutu bil ma'suri. Shi wannan wanda za a iya din, wanda aka samu daman baya saraya saboda wancan wanda ba za a iya ba. Ai abin da za a iya a shari'a ake, jahili. Abin da za a iya a shari'a ake. Wannan kuma akwai ayoyi da maluma suka gina wannan ka'ida, suka yi istinbatin wannan ka'ida ta ayoyin, kamar irin faɗin Allah, fattaqullaha mastata'tum. Allah ya ce ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawarku. Abin da aka iya a shari'a ake yi, la wajiba ma'al ajiz da ƙiƙi. Shi yasa wayannan wallahi tantiran jahilai ne. La wajiba ma'al ajizi. Haka kuma a wata ka'idar suke cewa almuta'azziru, an gane, suke cewa almuta'azziru yasqutu i'tibaruhu wal mumkinu yustashabu alayhi taklifu. A wata ka'idar almuta'azziru, wanda aka kasa yi, yasqutu i'tibaruhu, da haka shi yanzu wannan wajabcinsa wanda aka kasa yi yanzu zai saraya. Wal mumkinu, shi kuma wanda za a iya yi, yustashabu alayhi taklifu. Amma da yake kai jahili ne, kai kake cewa wai bala'i ma zai janyo abu. Wallahi wa'annan ku suna bata addini. Kaga yanzu jahili ne tsantsa ya zauna yana sukan su. Kana jahili wai zaka zo ka soke su. Sun faɗi abu da yake yana da ayoyi da suke goyon baya, akwai hadisai, akwai ka'idodi na shari'a, amma da yake da kiki ne kai baka sani ba. Haka za mu ringa muku, wallahi kuka yi jahilci babu kakkautawa, tunda kun ki kuje ku ji tsoron Allah ku yi karatu, kuma kun dage sai kun sa baki cikin addini. To shi yasa duk yanda kuka yi jahilci wallahi ba za mu raga muku ba, ba za mu saurara muku ba, don in muka ƙyale ku za ku rusa addinin. Shi yasa jahili abin da Malam Aminu Daurawa ya faɗi shine abin da shari'a ta ɗora masa, abin da zai iya zai yi. Kuma addararu dole a kau da shi, dole a kau da shi. Kai in a cikin 100 rabi za a iya kawarwa, wajibi ne a kawar da rabin nan, ba a barin cutarwa. Amma kai da yake jahili ne kai kana wai bala'i wai zai kawo. Bayan ka'ida ce amma, ka'ida ce kulliya, ad-dararu yuzalu, cutarwa kawar da shi ake yi, ba a barin sa, shine shari'a. Kuma idan kai baka iya kawar da wani babba ba, to Allah bai dora ma ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya kallafa wa rai sai abin da za ta iya. Shi yasa Malam Aminu Daura Allah ba zai tambaye shi akan wayancan ba, wanda zai iya yayi ya sauke nauyinsa, wancan kuma ya saraya, Allah ba zai tambaye shi ba saboda Allah ya san ba zai iya ba. Haka manzon Allah ya ce, wa idza amartukum bi shay'in fa'atu minhu mastata'tum.
Haka manzo Allah ya ce in na umarce ku da abu ku zo da shi gwargwadon iyawarku. Ba zai iya kama wa'ancan ba, Allah ba zai tambaye shi ba. Abin ya fi ƙarfinsa, amma da yake kai jahili ne kace wai hakan bala'i zai janyo, wai hakan wai bala'i zai janyo. Sai kuma ka ɗauko wancan hadisin sai ka zo ka maka shi a nan. Ai su wa'ancan jahili na hadisin da ka janyo, ai su suna da damar su hukuncin ne, amma saboda ɗan wane ne ana da alaƙa da mahaifinsa, ana da alaƙa da family ɗinsa, ‘'ya'yan manya ne, manya ne suke yin hukuncin, shine sai a ƙitsayar da haddi. Jahili ta nan suka halaka. Amma yanzu shi wanda yake kai shi yanzu ba zai iya yi wa kowa ba ne, ballantana in ya ƙi ka ce ai bala'i ne za a janyo, saboda ai waɗanda suka halaka ga abin da suka yi. Ai da yana da dama akan kowa ne, shi zai iya wa kowa, sai ya ƙi yi. Shine jahili za ka haɗa shi da wancan ai hadisin. Amma da yake kai jahili ne kai kace wai hakan wai bala'i wai zai kawo. Shi yasa nace waɗannan kwata-kwata ba su san shari'a ba, tantiran jahilai ne. Ai dole ne a yi izalatu darar jahili, kuma ad-dararu yuzalu bi qadaril imkani jahili. Shi gwargwadon iyawarka kake kauda barna, wanda ba za ka iya ba Allah ba zai tambaye ka ba. Fattaqullaha mastata'tum wa idza amartukum bi shay'in fa'atu minhu mastata'tum aw kama qala ar-rasul. Haka kuma ake cewa al-maisuru la yasqutu bil ma'suri. Shi wanda zaka iya din baya saraya, Allah zai tambaye ka. Wanda zaka iya din in ba kai ba shine wajibi yanzu a haƙƙinka.